A cikin tarkacen da yake sayarwa ga jama'a. Bawan Allah dai ya wato ya gamu da ajalansa ne a wannan hanya da yake neman na abinci. Har ila dai a Najeriya, mai shari'a Binta Fatima Nyako ta tabbatar da wato ta babbar kotun tarayya da ke Abuja ta haramtawa waɗanda ke cikin shari'ar Sanata Natasha Akpoti Uduaghan da aka dakatar wato da aka dakatar ta shigar da wato ta shigar a gaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da wasu mutane uku daga yin hira da manema labaru kan wannan batutuwa da ke kan shari'ar. Alƙaliyar kotun ta bayar da wannan umarni ne a ranar Juma'ar nan da ta gabata bayan wani ƙorafi da lauyan Akpabio Kayan De Ogunwumiju, babban lauyan Najeriya, ya shigar, yana cewa Akpoti da ta shigar da ƙarar ta yi bayanai a kafofin yaɗa labaru mabambanta akan batutuwan shari'ar tata wadda a halin yanzu ke gaban kotu. A wani ɗan takaitaccen hukunci, mai shari'a Nyako ta ce ba za a sa halewa kowa daga ɓangarorin biyu wajen ganin cewa suna magana da kafofin yaɗa labaru ba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Afirka ta Kudu ta yi kiran ganin an samar da wasu sauye-sauye tare da samun ƙarfafa gwiwa daga Hukumar Cinikayya ta Duniya WHO da WTO bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya sanya ƙarin haraji akan ƙasashen duniya. Ƙasar ta ƙara da cewa akwai buƙatar ganin dukkan ƙasashen duniya sun mutunta ƙa'idojin cinikayya da ke tafiyar da lamuran ƙasashe baki ɗaya a doron ƙasa. Ministar cinikayyar ƙasar Parks Tau ta shaidawa manema labarai cewa yawan harajin, wadda ya haɗa da kashi 31 cikin 100 na kayayyakin da Amurka ke shigowa da su daga Afirka ta Kudu, zai kawo cikas ga harkokin kasuwanci a faɗin ƙasar. Sabon ƙarin harajin da shugaban wato Amurka Donald Trump ya sanar ya girgiza alaƙar kasuwanci tsakanin Amurka da wasu ƙasashen Afirka da dama waɗanda akasarinsu sun ƙulla yarjejeniyar kasuwanci da ita tsawon gwamman shekaru. Ma'aikata a masana'antar Shining Century da ke Maseru a Lesotho, inda sabon harajin Amurka kashi 50 cikin 100 ke barazana ga muhimman ɓangaren masaku na ƙasar da ke ɗaukar ɗimbin ma'aikata. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da kutsawa tare da mamayar wani yanki a arewacin Gaza da nufin samar da sansanin tsaro a cikin yankin, ƙari kan wanda ƙasar ta yi a wato a kudancin Gaza, daidai lokacin da ƙasar ta Yahudu ke ci gaba da kai hare-haren da yake sabbaba asarar ɗimbin rayuka da dukiyoyi. Sanarwar da rundunar sojin Isra'ila ta fitar ta ce tabbas ta ƙaddamar da hare-hare a Shuja'iyya da ke gabashin Gaza, kuma tuni ta baiwa Falasɗinawa mazauna wajen umarnin ficewa cikin salama don samar da sansanonin tsaro a cikin yankin. Tun a jiya Alhamis ne Isra'ila ta umarci mazauna, wato shekaran jiya Alhamis kenan, mazauna ta umarci mazauna yankin su fice, inda aka riƙa ganin ɗimbin mutane na ɗaukar wato kayayyakinsu da waɗanda wato suke cikin dangoginsu suna ficewa daga wannan yanki domin ganin cewa sun samu salama. China ta sanar da matakan martani ga jerin harajin da shugaba Donald Trump ya laftawa wato kayayyakinta da ke shiga Amurka, inda yanzu dole a biya harajin kashi 33 a kan dukkanin hajojin Amurka da ke shiga ƙasar ta nahiyar Asiya. Labaran sun zo muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Shugaba Donald Trump ya faɗaɗa yaƙin kasuwancin da Amurka ke yi da ƙasashe da dama bayan da ya sanar da sabon tsarin karɓar haraji da ya ce ya shafi dukkanin ƙasashen duniya. A Najeriya an samu hasarar rayuka da dama a wani hari da 'yan ta'adda suka kai a garin Bokos da ke jihar Filato. Sai kuma ziyarar rarrashi da gwamnan jihar Edo ya kai Kano domin bayar da haƙuri da jajantawa al'ummar jihar kan kisan gillar da aka yi wasu matasa mafarauta a garin Oromi. Kenya ta zama ƙasa ta farko a Afirka wajen sayan kayayyakin gwanjo daga ƙasashen ƙetare.
Masu sauraro, wasu kenan daga cikin labaran lamuran da suka auku a makon da muka yi bankwana da shirin mu zagaye duniya ya waiwaya daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Nura Ado Suleiman zan jagoranci gabatar da shirin. Cikin makon da muka yi bankwana, ƙasashe da dama ciki har da na ƙungiyar EU suka sha alwashin mayar da martanin ƙaƙabawa kayayyakin Amurka haraji, kamar yadda shugaba Trump ya ƙaddamar da sabon tsari na karɓar harajin da ya ce ya shafi duniya baki ɗaya. Sabon harajin na shugaba Trump ya kama ne daga kashi 10 zuwa sama, wanda ya shafi hajoji daga kowace ƙasa. Matakin da ya ce ya ɗauka domin kare buƙatun al'ummar Amurka. Don jin yadda masana ke kallon sabon yaƙin kasuwancin, mun tattauna da Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa.
Farko dai abin da zai biyo baya ga Amerika shine cewa kayayyakin su da suke fitar da su a duniya za su samu matsala. Misali, idan ka diba tarayyar Turai da Germany duk motocin Tesla za ga ana ta kona su, kuma kamfanonin da ake sai da motocin Tesla su ana zo ana bata su, a fasa masu gilashin kamfanonin. Sannan kuma in ka koma kamar irin su Denmark, za ka ga Denmark duk wani kaya na America, ka san dama suna jin haushi batun Greenland ɗin nan.
Haka.
Duk wani kayan da yake wurin za ka ga cewa suna janyewa kayan America, ana cewa a daina saya. So yanda suke tunanin kayan wasu ba za su shigo nasu ba a ara, su ma nasu kuma a can, banda ma na farko cewa ba za su iya shiga da ara ba, na biyu kuma ba za su samu shiga kasuwa ba ma, za a sa su akan kanta ba, balle ma mutane su gan shi.
Wane tasiri wannan kamar yaƙi na kasuwanci zai yi? Domin wasu suna fargabar ƙasashe za su koma manufofinsu na ƙasashen waje, su koma suna kare manufofinsu kaɗai ta fuskar kasuwanci a maimakon haɗin kai.
Ranka daɗe, akwai abin da zai faru. Na farko dai akwai mutanen da za ba su shiri saboda Amerika ta shiga tsakanin su ta ƙi bari su samu sasantawa. Misali kamar China da India. Za ka ga China yanzu ta koma, saboda wannan abin da ya faru, China ta koma India tana neman ta jawo ta ta zama ƙawarta yanzu. So alheri ne ga wasu, saboda za ka ga kuma kamar irin su tarayyar Turai da ba su shiri da Rasha ko kuma ba su shiri da sosai da China haka, su ma yanzu sun fara tunanin yadda za a iya ce China duk ta janye su, sun fara hudda mai ƙarfi da su. So America za ta koma kamar saniyar ware, kamfanonin su ma za su koma, ma'aikatansu sun fara losing aikin su saboda abin da suke producing baya shiga kasuwa da yadda ya kamata su.
Duk da cewa a baya zangon gwamnatinsa ta farko kowa ya san Trump da wannan manufar tasa ta fifita Amurka a matsayin ita ce ta farko da kuma ɗaukan tsauraran matakai kan manufofin ƙasashen ƙetare. Amma a wannan karan ya yi wa mutane ba zata, domin irin matakan da yake ɗauka ba a yi tunanin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai iya aiwatar da su ba saboda girman su. Wai me yake ba wa Trump wannan ƙwarin gwiwa ne?
Shugaba Trump yana tunanin cewa shi a hanyar ɓangaren tattalin arzikin duniya kamar zai iya achieving abin da Amerika ta achieving akan soja.
Bangaren tsaro.
Tsaro, wanda kuma zaka ga ba haka bane. Duk abin da ƙasar Amerika za ta iya producing, akwai ƙasashen da za su iya producing ɗin shi yanzu ma fiye da mai sauƙi fiye da nasu.
To dangane da harajin da shugaba Trump ya kakaba wa dukkanin ƙasashe a Larabar da ta gabata ne kuma abokin aiki Michael Kuduson ya tattauna da masanin tattalin arziki Dr. Aminu Idris Harbau na Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke jihar Kano a Najeriya domin jin tasirin da matakin na Amurka zai yi akan ƙasashen nahiyar Afirka.
Amma yanzu tun da shi Trump ya sa haraji ne akan kayan da suke shiga America, bari mu kalli dalilin da yasa ake sa haraji a kayan da suke shiga ƙasa ba wanda suke fita ba.
To kawo mana dalilan.
To akwai dalilai guda uku manya. Dalili na farko shine idan ƙasa ta fuskanci ƙananan masana'antunta suna mutuwa, to tana son ta kare su daga hamayya ko gogayya da manyan kamfanoni da suke ƙasashen waje. To sai ta zo sai ta ɗaga harajin kayayyakin da suke shigowa da ƙasashen waje domin ta kare waɗannan masana'antun nata suke cikin gida su samu dama su ɗago. Dalili na biyu wanda shine shi kuma idan ƙasa ta fuskanci cewa tana da rashin aikin yi saboda mutuwar masana'antu wanda suke ba ƙananan masana'antu ne amma masana'antu ne saboda gogayya da ƙasashen waje, sai ya zama kamfanonin suna ta mutuwa. To sai ta lafta haraji da duk kayan da ke zuwa irin wanda wannan kamfanin yake yi. Abu na uku shine idan ƙasa tana son ta fuskanci abubuwa da yawa suna shigowa ƙasar ta, to dama ta same ta, ko da ta ƙara harajin still dai kayan za su shiga ƙasar, to tana son ta ƙara haraji domin ta samu kuɗaɗe a hannun wannan kayan da suke shiga kuma 'yan ƙasar ta za su iya saya.
Wane tasiri ne wannan haraji na Trump zai yi ga ƙasashen nahiyar Afirka? Wasu na cewa China za ta iya karkata zuwa nahiyar Afirka ko kuma wasu ƙasashe masu tasowa idan har harajin ya mata yawa, tana ganin ba za ta iya ci gaba, kuma hakan zai sa kayayyaki su yi ƙasa a nan wata nahiyar Afirka kenan.
Akwai yiwuwar idan suka karkata suka dawo, lallai a samu kayayyaki a da sauƙi a Afirka. Mutuwar da kamfanoninmu suke yi za su ci gaba da mutuwa. Idan aka yi haka, shawarar da zamu ba gwamnatocin Afirka, su ma su lafta irin wannan harajin. Su lafta irin wannan harajin wanda shi zai samu su ma su samu wasu kuɗaɗen, hakan ya zo ya sa su ma kamfanonin su taso. Amma idan suka buɗe, suka ɗauke harajin, to wannan kayayyakin za su flow in Africa, wato za su zo su cika kasuwanninmu na Afirka, wanda mu kuma ba za mu iya gogayya da wannan ƙasashen na China ba.
To wane mataki kenan kake gani ya kamata gwamnatocin Afirka su ɗauka idan hakan ya kasance?
To ya kamata 'yan Afirka su ɗau darasi daga wajen Trump, san cewa to Afirka ma ta 'yan Afirka ce. To bai kamata kamfanonin ƙasashen waje su zo su kashe Afirka ba. Ta duba idan abin da za ka iya sarrafawa a cikin yanka ne, misali shinkafa, toilet paper, tsinken sakace, Maclean da man shafawa da duk irin waɗannan waɗanda mu za mu iya su a cikin gida, bai kamata mu buɗe wa kamfanonin China su shigo Najeriya, su shigo Afirka, su zo su ta kawo mana sarrafaffun kayan su.
To yanzu kuma sai rikicin yankin Gabas ta Tsakiya, inda dubban Falasɗinawa ke ci gaba da ficewa daga kudancin birnin Rafa bayan da sojin Isra'ila suka kutsa kai tsakar birnin tare da korar fararen hula da ƙarfin tuwo. Azima Bashir Aminu ce ta yi mana ƙarin bayani.
Sanarwar da rundunar sojin Isra'ila ta fitar ta ce tabbas ta ƙaddamar da hare-hare a Shaja'a da ke gabashin Gaza, kuma tuni ta baiwa Falastinawa mazauna wurin umarnin ficewa cikin salama don samar da sansanin tsaro a yankin. Tun a jiya Alhamis ne Isra'ila ta umarci mazauna yankin su fice, inda aka riƙa ganin ɗimbin mutane na ɗaukar kayayyakinsu suna fita, ciki har da dattijai da majinyata da aka riƙa ɗauka a amalanke ko kuma babura saboda rashin motocin safara. Ma'aikatar lafiyar Falastina ta ce mutane 27 suka mutu a hare-haren da Isra'ila ta kai kan wata makaranta a tsakar yankin na Gaza, inda aka tsugunar da iyalan da suka rasa matsugunan su. Su dai Isra'ila ta ce makarantar ta Dar Arqam na matsayin ɓoyayyen sashen bayar da umarnin kai hare-hare na Hamas da yadda suke amfani da kasancewar fararen hula a wajen don ɓoyewa tare da aiwatar da manufofinsu.
To daga yankin Gabas ta Tsakiya, shirin namu zagaye duniya zai leƙa Najeriya, inda a cikin makon da ya ƙare gungun 'yan ta'adda suka kai hari tare da kashe mutane fiye da 40 a yankin ƙaramar hukumar Bokkos da ke jihar Filato, inda aka daɗe ana fama da matsalar rikicin ƙabilanci. Kamar yadda za a ji cikin rahoton da Nasiru Sani ya haɗa mana a wancan lokacin.
Da yake tabbatar da faruwar lamarin, shugaban ƙungiyar raya al'adu ta Bokkos BCDC kuma ɗaya daga cikin dattawan yankin, Farmasun Furdang, ya bayyana yadda maharan suka kai wannan hari tare da bayyana abin da yake gani shine mafita.
Da rana aka yi fa malam, ba wai ma an bari kamar yadda da an saba yi a zo da dare ba. Ana 2 o'clock na ka dinga buɗe wuta kawai. To kuma ka san Bokos katin waje ne, ba wai babu jami'an tsaro ba, amma ba su nan da yawa inda za su yi su mamaye wajajen. Ni shawarar da zan bayar shine the first things first. Ya kamata, ka san akwai shawarar da shugaban da ya bayar kwanakin baya na maganan community policing. Yana mun kamar da gwamnati sun concentrate a community policing da zai taimaka sosai.
Shi kuwa ɗaya daga cikin waɗanda harin ya rutsa da su ya bayyana irin mawuyacin halin da al'umma suka samu kansa a ciki a yayin harin.
Sunana Maci Ayuba Malone. To wani abu na kan bamu mamaki, harin ya ɗauke sama da sau 3 hours ana wani harin ya haifar da lalacewa da rikici. A halin yanzu al'umma na fuskantar sakamako game da ƙoƙarin bincike da ceto da kuma bayar da tallafi ga waɗanda abin ya shafa. Mu da muna kira ma gwamnati su tashi tun yanzu su nema muna lasting solutions akan wannan irin damuwoyi da ke faruwa. Ba yau ne Fulani sun kawo sun soma kawo mana hari ba.
Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, rundunar 'yan sandan ƙasar bata ce komai dangane da wannan harin ba.
To daga Filato a Najeriya sai Kano, inda gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya buƙaci a biya diya ga iyalan mutane 16 da aka kashe a jihar Edo, sannan kuma a nuna wa duniya waɗanda ke da hannu a kisan gillar. A lokacin da yake karɓar bakuncin gwamnan jihar ta Edo Monday Okpebholo, wanda ya kai ziyara a ranar Litinin ta gabata a Kano, Gwamna Abba Kabir ya ce aiwatar da abubuwan da ya nema a yi zai ƙara taimakawa don kwantar da hankulan jama'a, kamar yadda za a ji cikin rahoton wakilinmu Abubakar Isa Ɗandago.
A cewar gwamnan na Edo, Sanata Monday Okpebholo, ya kaɗi matuƙa da jin wannan mummunan labari, a don haka ba za su lamunci wannan rashin imani ba.
It's like I was the one that was touched.
Abin da ya fara a Orome ni ya shafa kai tsaye. Da haka na zo Kano ne don na jajanta wa 'yan uwa da kuma dangin waɗannan mamata da kuma gwamnatin jihar baki ɗaya. Da haka ina tabbatar muku cewa za mu yi adalci sosai wajen hukunta waɗannan marasa imani. Kuma kaya yanzu dai mun kame kusan mutane 14 a cikinsu.
In connection of the killings of these people.
To a nasa ɓangaren, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf cewa ya yi.
My prayer on behalf of the families, on behalf of the good people of the state.
Cewa yake buƙatar Kanawa da iyalan waɗannan da abin ya shafa bata wuce ganin hukunci ƙuru-ƙuru ba, wanda kuma kowa zai gani, kuma shakka babu shine zai ɗan taushi zukatan iyalai da Kanawa da kuma dukkanin waɗanda abin ya shafa.
Could see them to know cewa yes, they were apprehended.
To ko me Hausawa mazauna jihar ta Edo ke faɗi? Malam Badamasi Shehu shine shugaban Hausa Community a jihar.
Wannan abin ya faru ne a gun 'yan iska wanda suke so su tane shi ko kuma su lalata gwamnatin jihar Edo, wanda mun gano su. Saboda haka an kama wa'yansu, wannan mutanen ma da ya faɗa sun fice abin da aka kama.
Fatan dai 'yan Najeriya bai wuce kawo ƙarshen irin waɗannan kashe-kashe na ba gaira ba dalili ba a ƙasar, tare kuma da tabbatar da adalci ga kowa. Abubakar Isa Ɗandago, daga Kano, RFI.
RFI.
To har yanzu shirin na zagaye duniyar yana Najeriya, inda a ranar Alhamis da ta gabata aka ji mu da rahoto kan yadda a yankin gabashin jihar Sokoto 'yan bindiga suka kafa shingayen bincike domin karɓar haraji daga matafiya, musamman a tsakanin ƙauyen Gangara da Sabon Birni. Mazauna yankunan sun bayyana wa wakilinmu Faruk Muhammad ya cewa 'yan bindigar na tilasta wa kowane matafiyi biyan ₦1,000 a matsayin haraji na zuwa da kuma wata ₦1,000 a dawowa.
Mazauna yankunan sun tabbatar mana da cewar wannan tashar sanki da 'yan ta'addan suka kafa watanni da dama da suka gabata na nan a tsakanin gulabe biyu da suka raba tsakanin Gangara da Sabon Birni akan hanyar Burji idan aka saki hanyar zuwa Tara har zuwa Isa daga Sabon Birni.
Suna amsan ₦1,000 in ka taho, kuma za ka koma ₦1,000. Sannan kuma can wajen Zangon Malam Gabas, wadda ta yi iyaka da Ɗan Kwari, su ma can jet suka aza. Su yi sacin ɗinka su amshi komi, in wani kayan gona na ka ɗauko masa mashin ɗinka, ita in don mota ba ta zuwa ba ta isa ba.
Wani mazauni yankin da shi ma baya so a bayyana sunansa na cewa bai taɓa biya ba saboda ƙauyen su na ƙarƙashin rikon 'yan ta'addan, amma a idon su kuma yake faruwa.
Inda sun kahe kafa wajeje kafa inta wuri biyu ne cikin Tarau. Ƙauyen ɗin su ne garin Idi da Rambaɗa. Ban taɓa bayarwa saboda ni ina ƙarƙashin moɗin a ƙarƙashin su, tsakanin mu da su kilomita guda 4 ne don biyo hanyar nan ke son an samu.
Matsalolin mulkin mallaka da 'yan ta'addan ke yi wa mazauna ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni dai na ciwo al'ummar tuwa a ƙwarya. Da kuwa baya ɗan majalisa mai wakiltar Isa Habibu Halilu Modaci ya koka mana.
Turji da ake magana ba hashi ɗaya ne ba. Turji mutum ne mutum guda, amma akwai su da dama suna da ƙarfi irin na Turji, suna da 'yan ta'adda bayan su irin na Turji, suna da dabobi irin na Turji a wannan yanki namu.
Jami'an tsaron Najeriya masu yaƙi da 'yan ta'addan daina ta bayyana ƙoƙarin su da suke na ganin sun murƙushe su. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar.